الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه صلى الله عليه وسلم، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده، ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah madaukakin sarki wanda cikin baiwarsa da kaddarawarsa da hukuntawarsa ya ƙara kaddara haɗuwarmu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin cikin awaki a fadar jihar Gombe, inda muka saba gabatar da karatun littafin Durusun fi Sharhi Nawaqidil Islam. Wasu irin darusosi ne cikin sharhin abubuwan da suke warware musulunci na Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, Allah ya masa rahama, wanda Sheikh Fauzan Fauzan ya masa sharha, Allah madaukakin sarki ya kara masa albarka. A yau wannan shine darasin mu na shida, kuma rana ta huɗu ko dare na huɗu ga watan uku, Rabi'un al-Awwal, hijira na da shekara 1442, wanda ya yi daidai da 19, 19 ne ko? 20, ya yi daidai da 20 ga watan goma shekara 2020 daidai. Idan al'ummar musulmi suna biye da mu, muna shafi na 16, inda za mu tashi akan addarasul awwal. Malam ya ce addarasul awwal, darasi na farko, fi bayani muqaddimatun nafi'a, cikin bayanin muqaddima mai amfani, insha Allah, in Allah ya so. Qabla ash-shuru'i fi sharh nawaqid al-islam, malam ya ce gabanin a shiga cikin sharhan abubuwan da suke warware la ilaha illallah, malam yayi muqaddima. Muqaddimar ita ce alhamdulillahi rabbil alamin, yabo da godiya su tabbata ga Allah ubangijin talikai, wassalatu wassalamu ala nabiyina, salatin Allah da aminci su tabbata akan annabi mu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, annabi Muhammadu wa alihi da alayansa, wa sahbihi da sahabbansa, wa ba'du, bayan haka. Annawaqid, malai ya ce abunda ake nufi da annawaqid jam'u naqid, shine jam'i na wato abunda ke warwarewa, ismu fa'il min naqd shay'in, daga warware wani abu, idan hallahu, lokacin da aka daura shi. In aka daura abu sai aka zo aka warware shi, to shine an yi naqdu, shine an-naqdu. Bayan an daure abu sai a warware shi, to shi ake nufi an-naqdu. Wa hadmuhu, da ruguza shi, wa afsadahu, da kuma bata shi. Qala ta'ala, Ubangiji ya ce wala tanqudul aymana ba'da tawkidiha, kada ku yadda ku warware alƙawura da kuka yi bayan kun kulla su, bi ma'ana bayan ka kulla alƙawari tsakaninka da Allah ko tsakaninka da ɗan adam ka kulla alƙawari, ko tsakaninka da wani halittan Ubangiji ka kulla alƙawari, to kada ka warware wannan alƙawari din ba'da tawkidiha, bayan ka ƙarfafa wannan alƙawari din. Wa qala ta'ala, Ubangiji ya ce wala takunu kallati naqadat ghazlaha, kada wato ku zamto kaman wadda ta warware saƙarta, min ba'd quwwatin ankatan, bayan ta saka wannan abun cikin ƙarfinta, bi ma'ana ta yi Amfani da ƙarfinta wajen saƙa shi, kuma sai daga baya ta zo ta warware. To kada ku zamto irin wannan. A nan Allah yana nuna mana kada mu warware alkawari da muke da shi tsakaninmu da Allah ko tsakaninmu da wani halittan Allah. Domin shi alkawari da amana da mutum ya riƙe shi, to abu ne wadda zai iya samar masa da matsala a lahira idan ya warware shi. Lokacin da kai alkawari da mutum, to an aminta da kai. Lokacin da ka saba alkawarin, to ka zama maha'inci. Wannan saba alkawari sifa ne daga cikin sifar munafukai. Idza adatha kadhaba ko idza haddatha kadhaba wa idza wa'ada akhlafa. Kaga idan yayi alkawari sai ya saba. Allah madaukakin sarki baya son mai saba alkawari. Shi yasa da ya tashi ba da alkawarin amana na musulunci, sai ya duba manya-manyan halittunsa sai ya fara ba su. Ya duba sammai bakwai ya ce ga amana ki riƙe. Ta ce ya Ubangiji ba zan iya ba. Ya duba ƙasai bakwai ya ce ga amana ki riƙe. Ta ce ya Ubangiji ba zan iya ba. Ya duba manya-manyan duwar watsi da ya halitta a duniya ya ce ga amana su riƙe, suka ce ba za mu iya ba. Allah ya ce sai muka tausaya musu, bi ma'ana amana ta musu nauyi ba za su iya riƙe ta ba. Wa hamala hal insan, Allah ya ce dan adam ba a mai tayi ba sai ya karɓe ta. Kawai yayi gammo ya daura ta akan shi. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake jawo mutane kunne, yake nuna musu fa halittar sammai da kasai ɗin nan ba tana da ƙarfi.